الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل إن شاء الله تعالى دروس اللغة العربية في النحو العربي. اليوم نحن في 26 من شهر رجب 46 و400 وألف الهجري، الموافق ل 26 من الشهر الأول 25 و2000 الميلادي. وإن شاء الله تعالى هذا هو الدرس الرابع عشر من كتابنا المبارك النحو الكافي للدكتور أيمن أمين عبد الغني. وما زلنا في إعراب الفعل المضارع، فرأينا هذا مرات أن الفعل يكون معربا ويكون مبنيا، الفعل المضارع طبعا. ثم رأينا في حالة إعرابه له حالات ثلاثة، فيرفع وينصب ويجزم. فكنا مع جزم الفعل المضارع، وفي الدرس الماضي كنا مع الأدوات التي تجزم فعلا واحدا، رأيناها تقريبا. واليوم إن شاء الله تعالى نواصل مع الأدوات التي تجزم فعلين مضارعين. الأدوات ثانيا، الأدوات التي تجزم فعلين، وهذه الأدوات تسمى أدوات الشرط. هذا يظهر، هذه الأدوات تسمى أدوات الشرط، وهي تجزم فعلين. الأول يسمى فعل الشرط، والثاني يسمى جواب الشرط. إذن سيكون في الجملة فعلان، ولكن بأداة واحد، وهذه الأداة تجزم هذين الفعلين معا. الأول منهما النحويون يسمونه فعل الشرط، والثاني يسمونه جواب الشرط. ويكون جواب الشرط يكون نتيجة لفعل الشرط، أو إذا لم يكن جوابا، أو ماذا؟ أو إذا لم يكن نتيجة، أو يتوقف جواب الشرط ويعتمد على فعل الشرط. Dole zai zama shine sakamakon wani abu da aka aza sharaɗin in ya faru to za a yi kaza, ko kuma a ce a'a ya tawaqqafu zai taƙaitu ne, ya tawaqqafu jawabu sharɗi zai taƙaitu shi jawabu shart, wa ya'tamidu kuma ya dogara ne kaco kam ala fi'il shart akan wannan fi'ilin, sai wancan fi'ilin ya samu sannan wannan ya samu. Fahimna? Mislu qaulillahi ta'ala, Allah ta'ala yaqul wa man ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin. Aina al-fi'l huna? Ya'shu. Aina al-adat? Man. ما نوع هذه الأداة؟ هي اسم ليست حرفا. كنان أدوات الشرط هنا على نوعين، منها ما هو اسم ومنها ما هو حرف. كنان إذا كانت حروفا بامد مسألة، الحروف مبنية ولا محل لها من الإعراب. انتبهوا. وأما الأسماء وإن كانت مبنية فلها محل في الإعراب. واضح هذا الكلام؟ ومن يعش، كنان يعش سمتي فعل الشرط، ما حكمه؟ سيكون مجزوما بمن. وما علامة جزمه؟ علامة جزمه tunda gashi nan da dhamma kenan ba as-sukun ba ne. Alamatu jazmihi hadfu harf al-illa. To mi za a nuqayyid jawabu shart, shi ma majzumun har yau dai biman. Wa ma alamatu jazmihi? Bima annahu sahihul akhir fa alamatu jazmihi madha? As-sukun. Ba za mu tsaya shiga tafasil ba, kasancewar lokacin mu Kuma su abin suna da yawa. Jayyid. Fa adatu sharti man tajzimu fi'laini. Al-awwal fi'lu shart. In kuma ka ce al-awwala ya zama badal na fi'laini din, amma al-awwalu sai ka ɗauka sabuwar magana ce. Fi'lu sharti ya'shu. والثاني جواب الشرط نقيض. In mutum ya ƙi sharar kasuwa, in mutum ya ƙi sharar masallaci sai ta kasuwa. Wa man ya'shu an dhikrir rahman. Ba ya ƙi na Allah ba, nuqayyid lahu shaytana. Wa adawatu shart allati tajzimu fi'laini hiya, ga sunan. Wannan inda akwai jarabawa dole nan akwai tambaya da za ta zo. Ma adawatu shart al-jazima lil fi'lain hiya in, man, ma, mahma, mata, ayyana, aina, ainama, anna, haythuma, kaifama, ayya. Ilaika tafsil. Malam zai maka bayanin ta dalla dalla. Adatul jazmi in, zai fara maka da in, wadda ita ce asl. Wa huwa harfun la mahalla lahu min al-huruf, la mahalla lahu min al-i'rab, hadha azun ma'ruf. Wa yajzimu, tunda harfi ne, inda in yake nihi zai ce maka tajzimu, amma da ya ce maka yajzimu yani hadha al-harf yajzimu fi'laini, mislu qawli Allah ta'ala wa qalu in nattabi'il huda ma'ak nutakhattaf min ardina. Aina fi'lu shart? Nattabi'. Me yasa aka mai kasra? Iltiqa'u sakinain. Aina jawabuhu? Nutakhattaf. Ma hukmuhu? Majzum. Majzum bimadha? Har yau majzum bi in. Ma alamatu jazmihi? Alamatu jazmihi as-sukun. Limadha as-sukun? Li'annahu sahihul akhir. In mun riƙe wannan yayi. To yanzu tunda af'ali ne kuma in ana so mu faɗaɗa sai mu nemo ainal fa'il. Li kulli fi'lin fa'ilun. Ainal fa'il nattabi' taqdiruhu nahnu. Nattabi'uha taqdiruhu madha? Taqdiruhu nahnu. Nutakhattaf nan mi za a nema? Ba fa'il, na'ibul fa'il. Jayyid. Aina huwa? Shima mustatir, taqdiruhu nahnu. Nahnu dai nutakhattaf nahnu mabniun lima lam yusamma fa'iluhu, mabniun lil majhul. Nantabih kasiran, nantabih, fahimna? Jayyid. Fa adatu sharti in jazamat fi'lain, ta jazma ga fi'ili biyu. Al-awwal nattabi' fi'lu shartin majzumun wa alamatu jazmihi madha? As-sukun. وجاء الكسر منعا من التقاء الساكنين، أظن هذا واضح. ثم والثاني نتخطف، جواب الشرط مجزوم وعلامة جزمه السكون أيضا. لماذا السكون؟ لماذا السكون؟ لأنه صحيح الآخر. وقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. المهم تو والآية ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. إن تتقوا الله يجعل لكم، هنا محل الشاهد. إن هي ماذا؟ أداة الشرط. ما عملها؟ تجزم فعلين. ما نوعها؟ هي حرف. جيد. ما حكمها؟ مبني على ماذا؟ على السكون. تتقوا فعل مضارع مجزوم به، ما علامة جزمه؟ حذف النون. لماذا؟ من الأفعال الخمسة، وحذفها للجزم والنصب سمة. جيد. فعل ماذا يريد؟ أين الفاعل؟ ضمير واو، ضمير متصل مبني على ماذا؟ مبني على السكون. ما محله؟ في محل رفع فاعل تتقوا.
تتقوا الله، لفظ الجلالة مفعول به. جيد. ما الجواب؟ يجعل لكم. يجعل جواب الشرط، فعل مضارع مجزوم بإن، لأنها تجزم فعلين، وما علامة جزمه؟ هنا السكون. لماذا؟ لأنه لم يتصل بآخره شيء، ولأنه صحيح الآخر. ويجعل لكم إدغام تمام متقاربين متماثلين. نعم. فالفعل تتقوا فعل الشرط مجزوم وعلامة جزمه حذف النون. لماذا؟ لأنه من الأفعال الخمسة، وأصله تتقون. كو أصله تتقون، والفعل يجعل جواب الشرط مجزوم وعلامة جزمه السكون. لماذا؟ لأنه صحيح. وكذلك نعم، وكذلك قوله لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. جيد. إذن إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. شنو محل الشاهد؟ يا إيدا فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ما ده محل الشاهد؟ إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم. أين الأداة؟ إن. ما نوعها؟ حرف. نوع حرف. جيد. ما حكمها؟ مبني. ما عملها؟ تجزم فعلين. To duka in na aji hankali na gane wannan shikenan. Ma nau'uha, ma amaluha, ma hukmuha. To mu kawai sai mu yi sharar ɗan dankara kawai ba bambance. جيد. إذن أين الفعل؟ أين فعل الشرط؟ تبدو. ما حكمه؟ ما نوعه أولا؟ مضارع. جيد. ما حكمه؟ مجزوم بإن. ما علامة جزمه؟ حذف النون. لماذا؟ لأنه من الأفعال الخمسة. له فاعل، لأنه فعل له فاعل. أين الفاعل؟ الضمير واو. هنا تayda fa'il ɗin shi. To sannan sai ya ce maka au tukhfuhu, duk da malam bai mishi ishara ba, ya kamata ya mai ishara. Au tukhfuhu, au حرف عطف، حرف عطف مبني على السكون. تخفو معطوف على تبدو، معطوف على تبدو، عطف جملة على جملة، ko kuma in kuna so عطف فعل على فعل. المهم جملة الشرط ce, sai aka yi wani sharaɗin shi shi ma ina ya zama shi ma kamar wani sharaɗin. Jayyid. Tukhfu, afwan, نعم, tukhfuhu, tukhfu fi'lun mudari'un majzumun bi in, ko kuma kace ba majzumun bi in ba, tabi'un li majzumin bi in, wa tabi'ul majzum majzum. Jayyid, shi ma sai ya zama majzumun. Alamatu jazmihi aina nun? Alamatu jazmihi hazfun nun. Sannan tunda fi'il ne kuma yana neman fa'il. Aina al-fa'il? Ad-damir waw. Alha hadhihi ضمير أيضا متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به. Kenan jumla ta haɗu daga fi'il ga fa'il ga maf'ul bihi, mi ake so? Jumla. To wannan jumla ma'tufa ala jumlati tubdu ma fi ma din can ma fi anfusikum, ma din allazi ne maf'ulun bihi ne, amma dai tunda mabni ne fi mahalli za ku ce. Sannan fi anfusikum sai ya zama jar wa majrur wanda ke bayyana maka mi, wanda ke bayyana maka ma din ya zama sila. Ta mi za a yi? Yuhasibukum jawabu shart wa huwa majzum, majzum ko majzumun bi in har yau, Wa ma alamatu jazmihi? As-sukun nan, li'annahu laysa min al-af'al al-khamsa wa li'annahu sahih al-akhir sukun. Wa ad-damir kum fi mahalli madha? Fi mahalli nasbin maf'ulun bih. Allahu shine fa'il din yuhasib, lafzul jalala bihi kuma muta'alliqun ne bi yuhasib. Fahimna hadha? To gashi nan sai adata ta biyu goma ne, shi yasa dole mu yi gudu. Adata ta biyu ita ce man, wa hiya adatu shartin wa jazmin lil aqil. Galiban man ta'ti lil aqil galiban, ba a ce maka da'iman ba. Wa minhum man yamshi ala batnihi, wa minhum man yamshi ala rijlaini, wa minhum man yamshi ala arba. Akwai mutum yamshi ala arba? Ka taɓa ganin bon mai yiwa ka ce gurgu yamshi ala batnihi? To amma dan haka ake ce maka galiban, ba ce da'iman ba. Ta nan dai ya ce maka lil aqil, shi ma sai ka ce tajawuzan bi itibar al aglabiyya, amma hatta ghair al aqil yumkin a ce mishi man. Fahimna? Wa tajzimu fi'laini mislu wa man yuhsin ila walidayhi yukrimuhu Allah. Man yuhsin ila walidayhi, nan yayi ni ya kawo maka wannan maganan ne dan ya kira ka zuwa birrul walidaini kawai. Malamin tarbiya ne ai, ko mu ce malaman tarbiya sun jinjina mishi. Duk wanda ya kyautata ma iyayen shi, yukrimuhu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya mishi buɗi, ya taimake shi, ya karrama shi. Kuma na san kaf kuna da labari ko misalan waɗanda suka ma iyayensu tsaurin ido. Ba sai an je lahira ba, tun nan duniya Allah ke gwada musu ishara, ko ta rashin lafiya, in kuma ganin yake ya tattara wani abin duniya, sai Allah ya watsar da abin. Labarin da ke gare mu, akwai ɗaya daga cikin mata da ta ma ubanta rashin kunya. Allah ya jarrabe ta da wata rashin lahiya, ciwon haƙori, kanta sai da ya kamar turmi. Ɗakin da ake jinyarta a likita yana wari, ba mai iya shiga. Amma alhamdulillah, ƙarshe da aka ɗan yi lallaɓe uban, aka samu ya je ganinta, tunda duk wanda ya ganta zai tausaya mata, ta ɗan nemi gafara, ya ce ya gafarta mata. Shikenan bayan sati 3 haka zuwa wata sai ta warke. Sai malam intabe uwaye suna nan, misalai da yawa da yawa a cikin gari. Kowane ɗaya daga cikin ku inda za a ba shi dama, shi ma yana da misalai ire-iren wa'annan. Man yuhsin ila walidaihi, ay amr ne na Allah. Kuma sai kaga ko ɗan iska yake ƙoƙarin gyara ma iyayen shi, sai kaga Allah na tallafa mishi. Fa adatul jazmi man tajzimu fi'laini. Al-awwal yuhsin, yuhsin majzumun biman, فعل الشرط مجزوم وعلامة مجزوم بمن كمان muka ce, وعلامة الجزم السكون. والثاني لماذا السكون؟ لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء. والثاني يكرمه الله، يكرم جواب الشرط مجزوم شيما بمن لأنها تجزم فعلين، وعلامة جزمه السكون أيضا كما قلنا لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء، لأنهما فعلان صحيحان. صحيحان kadai malamai suka saba cewa, amma dai ku kun san dan an ce sahihani bai isa ba, ko sahih idza ittasala bi akhiri shay la yakun alamatu jazmihi sukun. Ta wa mislu qawli Allah ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Ka gani kenan yayi niyya kawo wancan misalin ne, amma akwai ayoyi, amma wani sako yake so ya ƙara isar ma ɗalibai. Kar ka ga babanka jahili ko ka ga babanka a'a bai da komi. A yau akwai masu gudun uwayensu, ba su so su iya ba suna ganin babansu bai kai matsayin su nuna shi su yi bugun gaba cewa shi ne babansu ba. Wannan ɗan banza kenan. Babanka babanka ne. Allahu yu'inuna. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, mal jawab yara. Ya'mal هو فعل مضارع مجزوم بمن وما علامة جزمه؟ سكون. مثقال فهو مفعول به، مفعول به منصوب وهو مضاف. مثقال ماذا؟ مثقال ذرة. ذرة شيء سيزما مضاف إليه. خيرا تمييز، تمييز.
Tamyiz na misqala dharratin. Yara والتمييز منصوب، التمييز منصوب. Nan tamyiz al-jumla ne ba tamyiz al-adad ba. Ala ayi hal yana zuwa gaba. Yara جواب الشرط مجزوم ب من har yanzu dai, wa alamatu jazmihi حذف حرف العلة. يرى فعل يريد الفاعل، أين الفاعل؟ ضمير مستتر تقديره هو. هكذا cikin يعمل ما تقديره هو. الهاء هنا في محل نصب مفعول به. Mun gane? فالفعل يعمل فعل الشرط مجزوم وعلامة جزمه السكون لأنه صحيح، والفعل يرى مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة الألف، وأصله يراه وهو جواب الشرط. وكذلك قوله ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا تجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. المهم محل شاهد هنا من يعمل سوءا يجز به. Wake so yayi banna shi ma a saka mai da banna. Sai mutum yayi tambada amma sai ka ji yana ai haƙuri dan Allah a yahi. Ba ku ga yanzu 'yan Boko Haram ake kamawa ya kashe mutum, ya yi fyaɗe, ya yi duk irin ta'addanci, wai sa'auna fil ardi fasada, ba kalan fasadan da bai yi ba, amma wai sai ka ji yana dan Allah ai haƙuri. Na'am, lanu laysa bi amanikum wala amani ahlul kitab man ya'mal su'an yujza. Ba mai so yayi banna shi ma a mai banna. Ai shi yasa wani bi ɗalibai muna gane muku sai ka ji ana mala Allah maka yanda ka mana. Amin amin. Wai mun tsananta, mun hana ai sata jarabawa, shine Allah ya mana yanda muka musu. Amin amin. Ai Allah laysa bi dhallamin lil abid. Su suke kawai ka bar su su yi ta sha'anin su cikin jarabawa. Masakin. Ni ce musu nake amin. Ai Allah ya san manufar. Me yasa muke tsananta muku, muke hana ku yi sata? Don ku tsaya ku yi karatu ku samu mustawa mai kyau ta yanda ko ina muna iya alfahari da ku, kuma shahadar da ke gare ka ya zama ka cancance ta, kana iya kare martabar ta a ko ina. Hada huwa sabab, laysa li'annana nuridu an nushaddida alaikum. Aina al-makan? Na'am. Idan ya'mal shine fi'lu shart, wa aina al-adat man, wa ya'mal fi'l, aina al-fa'il taqdiruhu huwa mustatir, تقديره هو. سوءا مفعول به يعمل. الآن يجزى به جواب الشرط مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة، يجزاني أصله. نعم يجزى. والفعل ماذا يريد هنا؟ انتبه، هنا ماذا يريد؟ نائب الفاعل. لازم كي كسامو ينزكم كافادي. يريد النائب الفاعل وتقديره ماذا؟ تقديره هو شيما نائب الفاعل هنا، إن نائب الفاعل هنا يكون مستترا، تقديره هو. فهمنا؟ نعم. Sai adatu ta uku, adatul jazmi ma, وهي أداة شرط وجزم لغير العاقل. ما لا ينتي مكة لغير شيء ما بدولي با، بدولي با. قد تكون للعاقل. فهمنا؟ قد تكون للعاقل، مثل قول الله تعالى ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي. نأتي إيه تو إن منت معنى آية نأتي بخير منها أو مثلها. ما ننسخ، ما أداة الشرط جازمة لفعلين. Gashi dan mi bai kawo ba na'ti din ha to na'ti bi khairin minha aw mithliha. Aya in bai kawo ba ya ce sai ya ce mi yana nihin nunsiha ya kuku yarda nunsiha ya zama shine jawabin shart. Na'am, ta majzum wa alamatu jazmihi as-sukun li'annahu sahih al-akhir wal fi'lu na'ti aw nunsiha, shi ma irin yanda muka ma wancan aw kenan shi ma حرف عطف، ننسي معطوف على ننسخ. Shi ma nan wurin kuma alamatu jazmihi maza? Nunsi ne. To amma aka yi hazf din harfin illa, idan alamatu jazmihi hazfu harfin illa li'annahu mu'tallul akhir. Na'ti jawabu shart. Jawabu shart. In kun lura da galibi dai fa'il yana zama mustatir galiban cikin ire-iren wa'annan jumlolin na fi'il shart da jawab shart. Amma yumkin yakun zahiran, ba dole bane, yumkin yakun zahiran. In ya'ti Muhammadun yukrimuhu Aliyun, mushkila, yumkin yakun zahiran. واضح؟ نعم. نأتي جواب الشرط مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة الياء، والأصل نأتي، وأداة الجزم في الآية ما، وقوله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. نعم. ما الواو غالبا عند irin wannan i'rabin ne sai ka ce ala hasbi ma qablaha. Tuqaddimu ma adatu shart, adatu shart jazima, tunda asma ne walaha mahal. Almuhim can gaba gaba za mu tsaya mu yi biya ake da mu lokacin ba zai ishe mu ba, shi yasa mu je. Tuqaddimu fi'lu shart majzumun bima, ma alamatu jazmihi ko ta ƙara yin dalla dalla. Ma aina adatu shart? Ma nau'uha? Harfun? Hal hiya harfun? Jayyid. Ma amaluha? تجزم فعلين. وما ما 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 حكمها؟ مبنية على السكون. نعم. تقدم فعل مجزوم، فعل مضارع مجزوم بما وعلامة جزمه حذف النون. وماذا يريد هذا الفعل؟ فاعل. أين الفاعل؟ الضمير واو. مبني على ماذا؟ مبني على السكون في محل رفع فاعل. ثم تجدوه جواب الشرط، وهو مجزوم أيضا. ما علامة جزمه؟ هو أيضا حذف حرف العلة، عفوا حذف النون، لأنه من الأفعال الخمسة. وكذلك قوله تعالى وما تفعلوا من خير يعلمه الله. الواو كما قلنا على حسب ما قبلها. تفعلوا ما، عفوا، ما هي أداة الجزم جازمة لفعلين، وأداة الشرط جازمة لفعلين. تفعلوا مجزوم بما، وما علامة جزمه؟ حذف النون. لماذا؟ من الأفعال الخمسة. من خير تفعل فعل، ماذا يريد؟ أين الفاعل؟ الضمير واو، واو الجماعة، واو الجماعة. جيد. في محل رفع فاعل، مبني على السكون في محل رفع فاعل. من خير nan wurin ba a ce khairan ba, min tab'idiyya. Na'am. Ina yake? Ya'lamuhu Allah. Ya'lamhu جواب الشرط مجزوم بما har yau dai. وعلامة جزمه السكون nan ba حذف النون ba. لماذا؟ لأنه ليس من الأفعال الخمسة، صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء. أين الفاعل؟ شنو؟ أين الفاعل؟ يعلمه الله، لفظ الجلالة، فاعل يعلم. ثم والهاء نعم في محل نصب مفعول به. واضح هذا الكلام؟ ثم الأداة الرابعة عندنا مهما، وهي أداة جزم لغير العاقل، لغير العاقل، وتجزم فعلين، مثل قول الله تعالى وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Allah al-musta'an. Ai wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran ne. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Duk ayoyin da za a zo musu da su, su suna ganin kawai sihiri ne. Idan huna mahma ita ce adatu shart. Ta'ti fi'lu shart mabni majzumun bi mahma wa alamatu jazmihi hadfu an-nun, hadfu an-nun, hadfu an-nun, hadfu harf al-illa. Wa na
ضمير متصل
مفعول به. جيد. أين الفاعل؟
الفاعل في تأتي تقديره هو نحن.
تقديره أنت، تقديره أنت تأتينا أنت يا موسى. نعم. فما نحن لك بمؤمنين. To nan bai kawo tunda ya ce fa ma nahnu laka bi mu'minin. Kinan kawai nan fi'lu shart gare mu. Jawabu shart din shi yasa aka kawo fa, karatun shi na zuwa can gaba dalilin kawo fa din. Kinan ba sai mun dawo gare shi. Fal fi'lu ta'tina. Fi'lu shart majzumun wa alamatu jazmihi hadfu harf al-illa al-ya. لأنه فعل معتل الآخر وأصله تأتينا، وجواب الشرط واقع جملة اسمية مقترنة بالفاء. نعم، في محل جزم دك جملة. المهم إن muka yi gaba za ku ga i'rabul jumal. Akwai jumal laha mahallun fil i'rab. Kala bakwai aƙalla, kala bakwai laha mahallun, kuma akwai wasu kala bakwai laisa laha mahallun fil i'rab. Amma sai an yi gaba. Fi mahalli jazmin duka jumla fa can fama nahnu laka bi mu'minina, in kai i'rabun ma kace nafi ne, nahnu mubtada'un laka bi mu'minina duka kace ƙarshe ka samu khabar. To sannan wa jumlatu fama nahnu laka baki ɗayan ta fi mahalli jazmin. Ka taba ganin jumla fi mahalli jazmin? To gata. Fahimna? Na'am. Insha Allah. Na'am, sana'rifu ahwala iqtiran nan yana nan kulkusa karatu na sati mai zuwa in Allah ramuna tarda. Wa kadhalika indama taqulu mahma ta'ish tamut. Eh, mahma ta'ish, duk yanda ka rayu dai ƙarshe tamut, sai ka mutu. Falau ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Latamutanna, in ji Abul Atahiya, latamutanna wa in umirta ma umira Nuhu. Ko shekaran Annabi Nuhu kai yau wancan ma da ya ce maka falau ishta alfan thumma alfaini, Annabi Nuhu yayi alfan thumma alfaini, to balle wannan da ya ce maka ma umira Nuhu. Wa mahma takun in a'a wancan haba wa man haba asbabal manaya yanalnahu wa in yarqa asbabas sama'i bi sullami, in ji Zuhair. Wancan kuma ta almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu wal mautu ka'sun wa kullu nasi sharibuhu. Dan haka ƙarshe Allah madaukakin sarki ce aina ma takunu yudrikumul maut. Sannan kullu nafsin. Dan haka dai mahma ta'ish tamut. Ta'ish majzumun bi mahma wa alamatu jazmihi as-sukun. Tamut majzumun bi mahma wa alamatu jazmihi as-sukun. Ba mu shiga tafsili ba. Sai al'adat al-khamisa mata, mata, wa hiya adatu shartin wa jazmin, zarf adatu shartin wa jazmin, zarfu zaman, ita tana nuna lokaci ne. Mislu mata tudhakir. Shine abin da da yawa ba su fahimta ba. In dai ka yi karatu, duk lokacin da ka yi yawaita karatunka tanja, to za ka ci jarrabawa, za ka ci jarrabawa. Fi'lu sharɗi, fa fi'lu sharɗi tudhakir, tudhakir majzumun alamatu jazmi as-sukun. Kun ga bambancin nahawin Larabci da nahawin Turanci. Ina mushannin Faranshi. Su za ka ji nahawun su galibi misalan da ake kawowa misalai ne na shirme, Abubuwan kame-kame, sani dance, su kuma nan ku ji da kyau yadda misalan suke zuwa. Misali ne kuma yana kumshe da wani saƙo na tarbiyya. La fille chante en classe. Ire-iren su ne. Wa misaluhu mahma mata yar'a shine ko? Na'am, tuzakir muka ce majzumun bi mata wa alamatu jazmihi as-sukun, wa kadhalika jawab ash-shart tanjah shima majzumun bi mata wa alamatu jazmihi as-sukun. Al-fa'il taqdir mustatirun taqdiruhu anta ya talib al-ilmi. Ko? Na'am. Wa mislu qawlihi mata yar'a al-mu'minu huquqa jarihi madha yu'addi ma amara bihi ad-din. Duk lokacin da ka kiyaye haƙƙin maƙwabcinka, to yana nihin ka sabke wajibin da addinin ka ya ɗora maka. Sannan kuma kar ku manta, ba za ka samu rahatul bali ba, ba za ka samu itmi'inanul qalbi ba illa fi ada'il wajib. Sai ka sabke nauyin da Allah ya ɗora maka. Rahatul damir fi ada'il wajib. To da yawa ba mu fahimta ba. Kai da makwabci kullum kuna kwamisariya, kullum kuna gidan alƙali. Ya za a yi zama ya yi kyau? Mata tar'a ko yar'al mu'min. A duk lokacin da mumini ya kiyaye huquqa jari, haƙoƙin makwabcin shi, da ba haƙƙi ɗaya ba ne, ko da makwabcin kafiri ne, ko ma ya yake, yana da haƙƙi. To in yayi haka yu'addi ma amara bihi din, ya sabke nauyin da addini ya ɗora mishi. Fal fi'lu yar'a majzumun bi madha? Majzumun bi mata. Wa ma alamatu jazmihi? Hazfu harf al-illa al-alif. Asluhu yar'a. Wal fi'lu yu'addi shima majzumun bi mata. Wa alamatu jazmihi hazfu harf al-illa, tunda asluhu yu'addi ne. Minhum in ta'manhu bi qintarin. Qintarin ko dinarin. Wane ne yu'addi?
Na farko, qintar.
السادس أداة الجزم أيان، وهي أداة شرط وجزم، كما ظرف زمان ne ita ma. وهي تجزم فعلين أيضا، مثل أيان تجتهد. A duk lokacin da kina ita ma ayyana, tunda an ce maka zarafin zamani ne, duk lokacin da ko duk sanda ka yi tajtahid, duk sanda ka mai da himma ka yi ƙoƙari, yukrimka Allah, sai Allah ya ɗaukaka ka. Amma daga kwance, daga kwance, Allah ya ba mu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Ba kai ba ku so. Ta amma tarjun najata wa lam taslak bi maslakiha, inna safinata la tajri ala al-yabas. Daga kwance aljanna ma wani firdausi yake so. Amma kare nawa kake tashi kiyamul lail? A'a. Raka'a nawa kake wallaha? A'a. Izi nawa kake kullum? A'a. Amma kuma aljanna firdausi yake so. So nawa kake azumin nafila? So nawa kake? Ma fi kulli hadha. Law kunta tadri man khatabta wa man talabta bazalta ma tahwa min al-asmani. Hiya jannatun tabat wa taba na'imuha fa na'imuha baqin wa laysa bifani. To, برحمته التي وسعت كل شيء. نعم. فعل شرط تجتهد، amma kullum amanu wa amilu salihati Allah ke cewa bima kuntum ta'malun. Ni'ma ajrul amilin. Sai ka mance rabanka da ka taɓa Ƙur'ani.
Ko da yake ba huɗu ba muke ba, mu dawo na hawan mu. Amma abubuwa ne waɗanda akwai mamaki sosai cikinsu. Malaman balaga da suka zo cikin tafsirin wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa innakum ba'da zalika lamayituna, wa abbai san zai mutu ba, amma Allah ya ce inna sannan la mayyituna. Dan me duk wannan taukidat din? A wani lokaci ake kawo taukidi a balaga? In ma lil mutaraddid mai saukin kenan, aw lil munkir. Jayyid, tunda an kawo mu'akkadat alal aqal ba'da lamayituna, hada lil munkir, man yunkir annahu sayamut. Amma malamai suka ce saboda halin da muke ciki da yanayin da muke nunawa yana nuna mu ba mu yarda za mu mutu ba, shi yasa aka kawo maka wannan taukidata din dan ka shirya mata. Amma ya ghafilan walahu fi dahri maw'izatun in kunta fi sanatin fad-dahru yaqdan. Na'am, muje. Sabi'an adatul jazm aina, wa hiya adatu shartin wa jazmin, ita ma zarfu, amma zarfu makan. Bambancin ta da ayyana da kuma mata. Su wa'ancan zarfu zamana ne, ita kuma aina zarfu maza? Na'am, wa tajzimu fi'laini mislu aina tajlis ajlis. Mun saba jin aina ma ko? To amma aina ma ita aina din kadai ita ma adatu shart ne jazima li fi'laini. Bima'ana ay المكان تجلس, أي المكان الذي تجلس, أي المكان الذي تجلس فيه أجلس فيه أنا. Kenan fi'lu shart tajlis majzumun wa alamatu jazmi as-sukun. Sannan shi ma wancan ajlis shi ma jawabu shart majzumun wa alamatu majzumun bimadha? Majzumun bi aina wa alamatu jazmihi madha? As-sukun. Sannan adatul jazmi aina ma wa kenan tare suke ko? Wa hiya adatu shartin wa jazmin mislu aina, duk ɗaya ne. Illa anna ma ɗin allati lahiqat bi aina ma za'ida, kenan ma ce za'ida, kenan aina ce kawai, ma ɗin wannan za'ida ce. Fa hiya adatu shartin zarfu makanin wa tajzimu fi'lain mislu aina ma takunu ya'ti bikum Allah. Ko kuma yudrikumul maut ko? Jayd, aina ma takunu, aina adatul jazm jazima li fi'lain, takunu ma din kuma za'ida, tunda za'ida ce shikenan. Al'an takunu fi'lu shart majzumun bi aina wa ma alamatu jazmihi hazfu nun. Jayyid, hadha fi'l madha yurid? Fa'il ta ita waga kana din tamma ce ko naqisa? Kana mi take nema? Ismu kana take nema. To amma yanzu waga ba mai neman ismu kana bace, tamma ce, shi yasa babu khabaru kana. Yanzu ya'ti bikumullah, kun ga jawabu shart ne. Ya'ti jawabu shart kenan, shi ma majzumun bi aina wa alamatu jazmihi hasfu harfil illa jami'an hal. Na'am, hal ne ko? Ko ba hal ba ne? Na'am. ففعل الشرط تكون مجزوم وعلامة جزمه النون، حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة وأصله تكونون. وجواب الشرط يأتي مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة الياء وأصله يأتي. وكذلك أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. فالفعل تكون مجزوم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة، والفعل يدرك جواب الشرط، جواب لشرط مجزوم، جواب لشرط مجزوم وعلامة كنا مجزوم با مجزوم با da nace majzumin kenan zai zama sifa ta sharɗin, shi kuma ba sharɗin ba ne majzumin din, jawabu din shine majzum. Bon, in kun fahimci larabcin. Wa alamatu jazmihi as-sukun. Sannan a ƙarshe Ba ƙarshe ba ne, ga sunan wallahi. Adatul jazmi anna, wa hiya adatu shartin wa jazmin, zarfu makan. Ita ma anna tajzimu fi'laini, mislu anna tadhhab tajid man yukhlis laka, tajidu man yukhlisu laka, tajid man yukhlisu laka. Duk inda ka tahi zaka samu mai tahiya da kai tsakani da Allah, zaka samu wanda ke mu'amalantar ka, yake abuta da kai, yake son ka tsakani da Allah. Shine tajid man yukhlisu laka. Jayyid, ina fi'il tadhhab, sannan kuma tajid shine jawabu shart. Fahimna? Sannan al'adat haythuma, wa hiya adatu shartin wa jazmin, zarfu makan, tajzimu fi'lain, mislu haythuma tusafir tajid mu'minin. Duk inda zaka je balaguro zaka tar da mutanen kirki mu'minai. A yanzu babu wata ƙasar da babu musulmi, babu ita a duniya, bisa doron ƙasa babu ƙasar da babu musulmi duka. Sai dai ka ce suna su ne aƙalliya, misali an fi su yawa, ba su da aglabiya, amma dai ko ina akwai su. Gane? Shi ba inda ba mutanen kirki.
Yawwa, misali yanzu kamar irin America. Akwai musulmai ko? To kana cikin mata.
Duka kwata-kwata Amurka. To ko da kayi ai an san bi kalbihi la bi lisani, abin da zuciyarka ke nufi ake ɗauka, ba da abin da bakinka ya faɗa ba. Kana kalbinka yana nihin ai aglabiya da ke kafiran Amurka, amma musulman Amurka sun yi mutanen Nijar duka yawa. Fahimna? Ta. ثم عندنا كيفما، وهي أداة شرط وجزم، وتجزم فعلين، مثل كيفما تعامل آباءك يعاملك أبناؤك. Yadda ka mu'amalanci uwayenka haka ɗiyanka za su ma. Dan haka ka shirya, wabhas li ra'sika gasilan fasatugsali. Je sha'iri. Yadda ka musu kama tadinu tudan, wal jaza min jinsil amal. Musamman haƙƙin iyaye, shi tun duniya Allah ke gwade shi, tun duniya. Sannan kuma wa fil akhirati Allah ya tsare mu, azabun shadidun ko ga wanda bai tuba ba. Fal fi'lu tu'amil wa jawabu sharti yu'amilka majzumani wa alamatu jazmihima as-sukun li'annahuma fi'lani sahihan. Wal kufiyuna yaj'aluna kayfama min asma'i ash-shart al-jaz ka الجازمة، مثل كيفما تفعل أفعل، بخلاف البصريين. Nan malaman Basra suka ce a wannan ai khilaf ne sananne ko? To ba za mu ce wa ma ana illa min gaziyati in ga wata ba, a'a sai mu ce nahnu ma'al haqq, inda gaskiya take canza mu. Wancan cewa wa ma ana illa min gaziyati in gawat gawaitu wa in tarshidil gaziyatu arshudi. Amu ba haka ba ne, zaliman aw mazluman, amma bi mafhumihi al-islami. Fahimna? To kun ji basriyuna suka ce adatul jazm ce, afwan, kufiyuna suka ce adatul jazm ce allazi tajzimu fi'laini. Basriyuna suka ce ina. Amma muka ce an kai kusan shekara 100 ana nahawu a Basra, sannan Kufa ta san wani abu nahawu. Kun gane? Uwayen nahawu da kakannin nahawu dukansu basriyuna ne, kufiyuna jikoki ne. Kun gane? Wa ittafaqa al-basriyuna wal kufiyuna ala an yattafiq fi'lu ash-shart wa jawabu lafzan wa ma'nan fi kayfama, fa yaqul kayfama tatakallam atakallam, sai in sun zo iri ɗai. Wala yajuzu kayfama tajlis aq'ud, saboda ba lafazin su ɗai ba, sai sun zo muttafaqan lafzan wa ma'nan sannan yake aiki. Wala kayfama tunazzim al-aqda unazzim al-qasida, diyan da kake tsara misali sarƙarka, ni kuma zan tsara waƙe na haka. Shine al-aqd. Al-aqd sarƙa ko duk wani abu da za a rataya ga wuya. To nan ma suka ce bai yi ba, saboda mi? Saboda ai ma lam yattafiq al-lafzani lafzan wa ma'nan, tunda tanzim nan wanga tanzim ne ma'anawi na unazzimul qasida. Mun gane? To ku taho mu je. Sannan adatul jazmi ai وهي أداة شرط، أداة جزم وشرط، وتجزم فعلين، مثل أي الدواب تركب أركب، أي كو أي، ففعل الشرط تركب وجواب الشرط أركب، دكان سو مجزومان وعلامة جزمهما السكون. وأي صديق تلازم ألازم كو ألازمه، المهم أي كان أغاني ألازمه نيني ما كو. ثم وأي يوم تصوم أصوم. Mun ga sharaɗin ko ba mu gani ba? Mun ga jazm ɗin ko ba mu gani ba? To wannan shine insha Allah ta'ala. Wannan malhuta ku aje ta gaskiya har karatu na gaba insha Allah sai mu ji yanda za mu samu kuma mu haɗa jazmul fi'l al-mudari wa maza insha Allah. Abin da muka karanta daidai muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu ladan shi ya sa mu yi aiki da shi, wanda ya zama kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana ya nuna mana kuskuren dan gaba mu gaya shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.